Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sakamakon shiru da aka ji mu na kwana 2, hakan ya biyo bayan wata matsala ne. Dahuwar Mutum kashi na 34. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Daga baya kuma Bilkisun ta kira shi, yake shaida mata cewa komai daidai, amma yana ɗan yin wani abu, idan ya gama zai kira ta. Tun daga wannan lokacin wayarsa bata ƙara shiga ba, kuma shi ma bai kira ba. Bata taɓa tunanin tana son Jebi ɗin ba sai yanzu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bilkisu bata taɓa tunanin tana son Jebi ba sai yanzu. Da wannan al'amari ya faru, duk ƙoƙarin Saifullahi na ganin ya kawar mata da damuwar al'amarin, amma abin ya gagara, har sai da ta kwanta rashin lafiya, kuma ga olsa sakamakon rashin cin abinci. Sau biyu iskokanta suna tashi a dalilin hakan. Dan ma da ita ɗin Bilkisun irin mutanen nan ne da ake cewa masu kurman jiki, da tuni jikin nata ya nuna. Ko yanzu ma dai Bilkisun hakan nan take daurewa tana fitowa. Ana ɗan yin fira da ita sama-sama, saboda yanda mama take nuna damuwarta a kanta. Kwata-kwata mama ba ta so a ɓata ran Bilkisu saboda ciwonta. Yanzu yanzu nan Bilkisun ta birkice. Wannan dalilin ne ya sanya mama ba ta so a ɓata Bilkisu rai. Dalili kenan da ya sanya mama take lallaɓa Bilkisun. Yau da yaya Ali ne da kansa ya ce su shirya zai kai su wajen Samira. Ba Bilkisu ba, hatta ita kanta Natu bata so tafiyar ba, saboda ta lura yadda Samiran ba ta mutunta su kamar yadda ya kamata ta mutunta su. Duk da ba sa son tafiyar, a haka nan suka shirya ba don ransu ya so ba. Sun shirya ne cikin shigar jar abaya, inda suka naɗe kawunansu da belet ɗin rigar. Farin takalmi, farar jaka mai igiya suka sanya, babu wanda zai gansu bai kyasa ba. Abin da yake sanya su nishaɗi shine idan suka tuna yau za su hau motar yaya Ali. Sun yi gulmar hakan ya fi sau a ƙirga, har sun haƙura sun gaji. Sosai mama take musu dariya saboda yadda suka wuni a gidan suna gulma yau za su hau motar yaya Ali. Ana fitowa daga sallar la'asar kuwa ya shigo gidan sanye yake da light blue ɗin lace wanda ya sha ɗinkin zamani, ya zauna cib a jikinsa. Takalmi baƙi hafkwaba ne a jikinsa, sai kuma baƙin agogo da yake ɗaure a hannunsa. Agogo ne mai matuƙar kyan gaske, sanye yake da hula wadda ita ma aka ɗinka ta da light blue ɗin zare. Kayan ba ƙaramin kyau suka yi masa ba a yanda ya shigo zuwa cikin gidan. In dai kwalliya ce Aliyu, to ya iya kwalliya ta ƙananu da manyan kaya. Aliyu ba fari ba ne, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa Aliyu da baƙi ne. Aliyu baya da tsayi, amma kuma shi ba gajere ba ne, sannan kuma yana da mulmulallen jiki. Kallo ɗaya za ka yi wa Aliyu ka tabbatar da cewa hakika jikinsa yana wadatuwa da abinci mai gina jiki. Yanayin ƙirjinsa da kuma damatsansa zai tabbatar maka da cewa Aliyu yana motsa jiki a kan lokaci. Fatar jikinsa a goge take, mayuka masu kyau da sabulai masu kyau yake amfani da su, amma kuma ba su canja shi daga baƙin da yake da shi ba. Ba mayuka ne irin waɗanda suke canja mutum daga launin fatarsa ba, yana amfani da mayukan da za su gyara masa fatar jikinsa ne. Sai dai fatar jikin Aliyu na lulluɓe ne da gashi, baƙi siɗik irin na kansa, da ya kasance shi ma baƙi ne kuma a nannaɗe yake. Aliyu yana ɗaukar lokaci bai yi dariyar da za ka ga haƙoransa ba. Ko da Aliyu zai yi dariya, ba za ka taɓa ganin haƙoransa sun bayyana ba, amma kuma idan ya yi dariya ba ƙaramin kyau take masa ba, musamman ma idan jerarrun haƙoransa suka bayyana tare da lotsawar kumatunsa guda biyu. Ko da Aliyu ya shigo gidan, Bilkisu ce ta fara cewa, "Ba ƙarya yaya Ali, ka yi kyau sai ma ranar." Shi kuwa Aliyu sai ya tamkar bai ma ji abin da ta ce ba. Bilkisu ta ƙara cewa, "Yaya Ali, magana fa nake yi." A shagwaɓe ta ƙarasa faɗin hakan. Shi kuwa Ali ɗagowa yana kallonta, kallon da ke cike da alamun tambaya, wanda yake nuna me take cewa. Hakan da Aliyu ya mata ne ba ta damar ƙara maimaita maganar da take faɗa. "Ka yi kyau na ci." Hannunsa guda biyu ya mayar a cikin aljihun wandonsa, har ya zuwa yanzu idanunsa a kanta suke yana kallonta ba tare da ya tanka mata ba. Ita kanta Bilkisun kallonsa take yi kafin daga bisani ta ce masa, "Baka ce thank you ba." "Na ce," ya furta hakan da alamun an matsa masa. Bilkisu ta kuma cewa, "Ba haka zaka ce ba yaya Ali, cewa za ka yi thank you Bilkisu." Kafin Aliyu ya yi wani motsi, Bilkisu ta kuma cewa, "Ni fa da wayo na ma yaya Ali ban taɓa ji ka faɗi sunana ba, ko baka iya faɗa ba ne?" Duk yanda Aliyu ya so ya basar da maganar da Bilkisu take yi, amma hakan ya gagara. Domin ko maganar sai da ta tilasta mishi ya yi murmushi, sannan ta ci gaba da cewa, "Ko sunan da zaka sa wa ‘yarka ta fari kenan, shi yasa baka faɗa." Nan ma dai Aliyu bai tanka mata ba, bai amsa mata ba, bai kuma ce mata komai ba, ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɗakin mama. Da gudu Bilkisu ta bi bayansa, suka kusan shiga ɗakin a tare. Kafin Aliyu ya zauna akan kujerar da ya niya, Bilkisu ta yi saurin kutsawa ta bayansa tare da faɗawa kan kujerar tana dariya. Aliyu ya yi saurin ɗagawa domin kar ya zaune ta, sannan ya juyo yana kallonta, fuskarsa a ɗaure, babu alamun dariya. Ina ganin dai yau Bilkisu so take sai ta sha marin Aliyu. Mama da ke zaune tana lissafa kuɗi ta saurin cewa, "Subhanallahi, wai ni kam sau nawa zan gaya miki cewa Aliyu ba abokin wasan ki ba ne, yayan ki ne. Yanzu da kika yi masa irin wannan gangancin, da ya zaune ki fa." Miƙewa zaune Bilkisu ta yi a lokaci guda kuma ta ɗauki belet ɗin rigarta wanda ta cire daga jiki. Zumbura baki Bilkisun ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Mama, ke ma kin ce yayana, to kin ga wannan ai family issue ne. Mama, kamata ya ki daina shiga. Kura a dawa ai da 'ya'yanta take wasa." Mama ta janye idanunta daga hararar da take mata tun lokacin da ta fara maganar, ta mayar da idanun nata kan Aliyu tare da faɗin, "Yanzu za ku tafi ne?" Kai Aliyu ya ɗaga mata alamar e. Mama ta ce masa, "To ga kuɗin nan, idan za ka sanya a cikin akawun ɗin ne to, in ma kuma dai za ka ajiye a wurinka ne oho, ni dai bana son zamansa a wurina." Aliyu bai ce komai ba, ya miƙa hannunsa ya karɓi kuɗin. "Kawo in riƙe maka, yaya Ali, wai har an fara baka gudunmawa ne?" Cewar Bilkisu. Aliyu dai bai tanka mata ba, ya miƙa mata ledar da take hannunsa tare da faɗin, "Zo ki sanya hijabinki mu tafi." Ya mayar da hankalinsa akan mama da take yi masa wani jawabi. Bilkisu ta yi saurin dakatawa daga tafiyar da take yi. Duk da hakan dai Aliyu bai kalli gurin da take ba, haka ta gaji ta tafiyarta. A zuciyarta kuwa ta ƙudur aniyar ba za ta sanya hijabin ba. Ganin yadda maganar mama ta ɗauke masa hankali, ya sanya ta ta yi saurin ficewa daga cikin falon ba tare da ta sanya hijabin ba. Dama ta yi alkawarin ba za ta sanya hijabin ba kamar yadda ya umarce ta. Tsaye suka yi a jikin motar suna jiransa har zuwa lokacin da Aliyu ya fito daga cikin gida. Aliyu na fitowa ya yi amfani da masarrafin hannunsa ya buɗe motar. Yana buɗewa ko Bilkisu ta yi saurin buɗe ƙofar ta faɗa gaba tana dariya. Natu ita ma kallonta take tana dariyar, domin kuwa tun kafin ya fito, Bilkisun ta ci alwashin idan ya fito a gaba za ta zauna, sai dai duk abin da zai yi. Amma ko yana so ko baya so, ita dai sai ta zauna a gaban motar. Aliyu kuwa bai ma damu da lamarinta ba, ya tashi motar, sannan ya ɗauki hanyar da za ta fitar da shi daga cikin unguwar tasu ta sada su da babbar hanya.
Larura ne, tabbatar da so Allah ne ke sakawa.
Suna cikin tafiya ne ta ce, "Yaya Ali, dole ne ka riƙa ruwar motarka. Wannan mota haka kamar VIP a cikin jirgi, ga ƙamshi, ga kuma AC na tashi, ga kuma kujeru lintsima lintsima, mutum baya gane guri da gargada ko babu. Wai dama haka kake morewa?" Ta ƙarasa maganar idanunta a kansa, hannunta kuma riƙe da haɓarta alamun mamaki. "Ina hijabin da na ce ki sanya?" Ya yi mata maganar hankalinsa na kan tuƙin da yake yi, ba tare da ya bata amsar maganar ta farko da ta yi ba. Zumbura baki ta yi sannan ta ɗauke kanta zuwa gefe ba tare da ta bashi amsa ba. Shi ma shiru ya mata, bai ƙara tanka mata ba. Dama ya mata hakan ne don ya dakatar da ita daga surutun da take masa, domin idan ba don ya yi mata hakan ba, da ta ci gaba da damunsa kenan tun daga wannan gurin har ya zuwa inda za su je. Kimanin minti 3 motar shiru, babu wanda yake magana, kafin daga bisani Bilkisu ta fara buɗe-buɗe a duk wata ma'ajiya da take gaban motar daga ciki. Aliyu ya mayar da kallonsa a kanta a lokacin da ya ga ta buɗe wani guri ta kwakwaso cakulet. Ita ɗin ma kallonsa take yi, shi ko ya ƙara tamke fuska, alamun babu wasa a tattare da shi. Ita ma ɓata rai ta yi tare da tamke fuska. Aliyu ya ɗauke kansa daga kanta tare da jan wani siririn tsaki. A zuciyarsa kwa faɗi yake yi san ba ta iya zama shiru, ba ta yi surutu ko taɓa-taɓa ba. A hana ta wannan sai ta kama wancan. Inuwar hannun da ya gani saitin bakinsa ne ya sa shi ya saurin dawo da hankalinsa a kanta. Aliyu kafin ya ankara ta yi saurin tura masa cakulet ɗin da ta ɓare a cikin bakinsa. Tana yi tana dariya tare da faɗin, "Na san yawunka ya tsinke, saboda babbar masoyiyarka ce nake sha, kai kuma gashi kana tuƙi, shi yasa na ɗan san maka kaɗan domin ka mai da yawunka." Kamar ba da shi take yi ba, ya shiga tauna cakulet ɗin a hankali yana ci gaba da tuƙinsa. Ita kuma ta juya gurin Natu suka ci gaba da gulma da ido. Suna yin gulmarsu da idanu kuma suna dariya a tare. Har suka shiga cikin garin Zaria, Bilkisu taɓa-taɓa take yi a gaban motar. Wani ya hana ta, wani kuma ya banza da ita har ta gaji ta canja wani. Yanzu ko gine-ginen unguwar su Samira ne suka ɗauke musu hankali. Gine-gine ne manya-manya masu kyau, wannan yana wane wannan. Haka dai Bilkisu ta ta bama idanta abinci har zuwa lokacin da suka isa wani ƙatoton gida mai wani ƙaton gate ash kala. Aliyu ya yi hon, zuwa jimawa kaɗan mai gadin gidan ya leƙo. Bayan ya shaida Aliyu ne ya koma ciki tare da janye musu ƙofar suka shiga da motar ya zuwa cikin gidan. Gida ne mai ɗauke da ɓangarori guda biyu manya-manya.
Farfajiyar tsakar gidan kuma shimfiɗe take da interlock. Daga can ƙarshen farfajiyar gidan kuma motoci ne guda biyu lulluɓe a cikin rigarsu. Akwai fulawoyi kala-kala masu kyau waɗanda suka zagaye doguwar katangar gidan. Tana cikin kallace-kallacenta ne ta ji alamun buɗe ƙofa. Da sauri ta mayar da hankalinta zuwa wajen. Samira ce ta fito sanye cikin riga da siket na atamfa ja. Ɗinkin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, masha Allah. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shirye namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Binta Suleiman ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aishat ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na uku a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 33. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne waɗanda muka samu damar ɗauka a wannan lokaci, daidai lokacin da muke ɗaukar wannan sauti. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV a kan YouTube, ko kuma ku kasance da sabuwar tasharmu mai.